A gurguje, kwanakin baya na zo na gaya muku wani Nigerian Hunters suka kawo, ko haka ne aka kawo? Na ce muku matasa ku cika. Irin wannan abun yana da alaka da abun da lokacin da aka zo ake civil defense, ko matasanmu musulmai aka ƙiƙi shiga, saboda lokacin ko allowance ba a biyan su. Sun ɗibi shekaru ma zan ce ana zanne, amma mutum ya yi irin wannan abun. Da aka dawo yanzu civil defense, ko kurtu ne, nawa ake biyan shi? Ya fi 100,000 ko bai fi ba? Ya fi 100,000. A nan na zo na kawo muku form ɗin, na ce muku gashi ku cika matasa, ga mai buƙata a Miyetti na yi bayani. Amma ina ganin ba a samu wanda ya zo ya ce, "Malam, ina son form ɗin nan zan cika shi" ba. Ko ba na masallacin na yi bayani ba ne kan? A nan ne. Gashi Allah ya sa ni na cika da masters ɗina. Ɗazu aka kira ni, an bani appointment, an bani assistant commissioner. Kun gani? Gashi nan, har da ID card ɗina aka kawo min, gashi nan, Nigerian Hunters. Kuma advantage in wannan, yanzu ma dare bai yi ba, advantage in wannan shine zai baka dama ya zamo kamar yadda ake fama da ta'addanci yanzu, ka mallaki bindigar kanka. Bindiga ta kanka tana da automatic register. An ji wannan lasin. Sannan wannan form ɗin shi yadda yake, daga ka cika form ɗin, to automatic appointment ne da shi. Shi form ɗin haka yake, ba a jira. Duk wanda ya cika ya samu wannan appointment ɗin. Ana ta rabawa yanzu a garin nan, ana ta me? Wallahi matasa ku shiga, ku je ku yi rijistan. Duk mai bukatan form ɗin da rijistan da zai yi ya same ni. An gane ko? Don yanzu ina da damar da zan iya samar da mutum sama da 5,000 a garin nan wannan appointment ɗin. Sama da mutum nawa? To ni ne assistant commissioner, ko ba haka ba ne? Ya Usman, haka ne? Na baka automatic appointment a rama, wallahi na baka. Eh, na bashi. Don haka duk mai bukatan wannan, wasu suna da namba na, yawanci da la'asar ana samu na a shago, amma fa ba daga gobe ba, sai na shirya. Don wani lokacin na faɗi wani abun sai a je a cika min shago, a hana ni kwastoma. Kale ga mutane a cikin ya kan zata kwastoma ne, a sai duk masu zuwa ne. Abun da za mu yi tsari a masallacin nan, duk mai bukatan wannan appointment, kuma bari gaya muku wani abu, wallahi da shi zai campaign. An gane ko? Kuma za a biya ku, za a zo a saka salary ana biya kwanan nan. Duk wanda ya samu wannan appointment din za a fara ai gashi nan kana ganin appointment ne. Ka taba gwamnati ta baka appointment babu salary? Ba zai yiwu ba ai. To shi daɗin sa in kana cika shi da appointment ɗin suke fito, ana turawa Abuja. Yanzu ga sunan appointment ɗin nan sun fito bila adadin, ana ta rabawa. Yanzu duk masallacin nan wa ya samu wannan? A nan na zo na yi bayani. Yanzu da an ƙirƙira ku an baku, kamar automatic aiki ne ake ɗaukar mutum. Kuma ko kana aikin gwamnati, shi wannan ba zai hana ka yi ba. Kuma babban security ne. Kaga me ID card ɗin, cika form ɗin ba shi da wani wahala, ba shi da wani wahala. In ka zo ka zan maka bayanin ya ake cika form ɗin, kai dai ka ɗan tanadi kuɗinka na wannan form ɗin. Wallahi na rantsa muku, nan gaba kaɗan kaga wannan appointment ɗin, wallahi za a zo ana sai da shi 200,000, 500,000 ma ba za ka samu ba. Wallahi akwai sirri a cikin wanda ba ma so mu buɗe mutane ne, saboda shi da shi zai kamfani, da shi ne mu kuma za mu karɓa kuma mu ka da shi. Kuma haka ba ne? Kar kowa ya ji. Ya wasu ma haka. Wallahi ku cika matasa, ina ba ku satan. Kun san me? Kun san me nake son gaya muku? Su wa'ancan sun shiga abun sosai. Kun san me?